Ita fa wannan rayuwar tana faci, kamar yadda Sheikh Malam Guruntum ya yi bayani a kai. Wasu lokuta za ka tsinci kanka a cikin rayuwar kamar ka ce wayyo ni Allah, saboda kana cikin matsin rayuwa a daidai lokacin da kana buƙatar kuɗin da za ka ɗan gudanar da wani abu. Maybe kana buƙatar takalma, kana buƙatar riga da wando, kana buƙatar hula, kana buƙatar wani abu na rayuwa wanda maybe bai kai ya kawo ba, amma sai ka tsinci kanka a cikin ha'ula'in yanayi, ma'ana baka da su. To a irin wannan lokacin, maimakon tunanin dolin dole sai ka samu mafita, ya kamata ka yi tunanin waɗanda suke a gidan yari, waɗanda suke a asibiti, waɗanda suke a makabarta, waɗanda suke a hannun kidnappers, waɗanda suke a halin ha'ula'in yanayin da abincin da za su iya ci a wannan lokacin ba su da shi. A daidai lokacin da kake tunanin ta ya za a yi ka samu waɗannan minor abubuwan da baka da, a daidai wannan lokacin ba su cikin hankalin da tunaninsu zai iya hararo musu buƙatar wannan abubuwan, sai dai abincin da za su saka a baki, sai dai ta ya za a yi su bar hannun kidnappers ɗin da suke da, sai dai tunanin lafiyarsu. Idan har kana irin wannan tunanin, to tabbas za ka kasance mai matuƙar imani, kuma hakan ba zai bari ka kai ga aikata babban kuskure ko laifi ba da tunanin wai ka samu mafita kan halin da kake ciki. Da haka ake cimma guri, kuma da haka ake haƙuri har a cimma nasara ta gaskiya. Wannan shi ne. Mu canza tunani, rayuwarmu za ta canza da sannu a sannu.